Abubakar da Bola Ahmed Tinubu dukkaninsu musulmi na, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi na. In ka ji wani na kewaye kewaye na gyaran Atiku Abubakar, talle ne na yaka gyara. In ka ji wani na kewaye kewayen gyaran Ahmad Tinubu, talle ne na shi ka gyara. Don haka 'yan jari hujja su sun ka san muna 'yan takara. Su wane ne 'yan jari hujja? Gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa. Kuma wallahi duk sadda kun ka koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe da bayani. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Imam al-Bukhari da Imam Muslim dukkaninsu sun fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari yace da ni da wasu mutane guda biyu, 'yan uwan ɗiyan ɗan uwan mahaifina, mun ka je mun ka shiga wurin manzon Allah. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya manzon Allah, ka jiɗinta ne shugabanci cikin abin da Allah ya baka na shugabanci. Gudan na jin ɗaya ya ce haka, shi ma sai ya kwaɗi haka. Kusan abin da ya faru? Sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw Harisa alaihi. Rantsuwa manzon Allah yi, ya ce inna wallahi, mu ina rantsuwa da Allah, la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu, na rance da Allah duk wanda ya roƙi wannan shugabanci ba mu sashi, in ji manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya rantsuwa? Manzon Allah ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba, sahabbai za su yadda. Amma annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai, ya gwada musu duk wanda kun ka gani yana biɗan mulki idanu ruhe, wallahi kakku goya mai baya, kakku zaɓe shi, don ko kun zaɓe shi ba abin da zai yi in ba kai ne ba. Bai damu da addinin ku ba, bai damu da rayuwar ku ba, bai damu da matsalolin ku ba. Inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw Harisa alaihi. Manzo Allah ce ko ya nuna kwaɗai ne tsakaninku da Allah, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya nuna mai tate kamar ya mutu game da mulkin Najeriya ko bai nuna ba? Tsakaninku da Allah, Bola Ahmed Tinubu ya nuna mai tate kwaɗai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya ko bai nuna ba? To kun san abin da zai baku mamaki shine yanzu ba wanda ake son aka da girma ne sai malamai. Kun san dalili? Yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu in ba malamai ba. Kun san abin da ake so? Duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya faɗi, na malamai ɗaya a saura. Wallahi malamai dole sai kun yi a hankali. 'Yan dimokuraɗiyya sun suka su kada mutuncin ku. Kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai? Saboda shekarun baya, musamman zaɓen da ya gabata, sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hau mimbari ya yi maganganu akan Atiku Abubakar ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi, ba mutumin kirki na ba, ba adali na ba, burguna kazana kayi maganganu. Yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don a yi ma abin da ake kira ilzami. Don haka son aka yi a gwada ma mutane cewa kai tataccen makaryaci haki, don kai kacewa ne ba mutumin kirki na ba. Yanzu kuma ya an kai ka dawo kace ko dai can farko ƙarya ta kai mai ko tuba na yayi. Wannan ya kamata mutane su lura. Ku bari in yi muku ishara. Tsakaninku da Allah, mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba? An samu Kaduna ko ba a samu ba? An samu Sokoto ko ba a samu ba? An samu.